Yanzu jaruma, an ce 'yan fim 'yan iska ne, duk girman ka duk ƙanƙantar ka da an tashi sai a ce a 'yar iska ce, a ɗan iska ne, ba ɗan fim ba ne ba, to ya abin yake ne?
Na'am. Gaskiya kam ni ban taɓa ni.
Baki tabbatar ba ko me?
Ban tabbatar ba, ni ban gani ba, kuma ban ji ba, kuma ba zan ji ba, ko ba gaskiya ba, amma duk wanda ya ce 'yan fim 'yan iska ne, ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Don ko farkon fitowa na daga gida ma, da mahaifina ya ji magana na, ai 'yan fim 'yan iska ne, iskanci zan je in koya mene mene mene.
Eh.
Daga baya dai ya zo ya fahimci abin kamar sana'a ne. Na ce share magana na wannan kawai irin ƙarya ne.
Na mutane.
Ka san in mutane wasu ba sa son mutum haka. Tun can mace sai a ce mata 'yar iska ce ko mene mene irin dai a maganganu kala kala.
Sai an ɓata harka.
A ɓata, yawwa, a ɓata ta.
Eh, ko ya za a ɓata harka sai an yi an ɓata harka.
Yawwa, a ɓata. Ko da na koma gida wasu sun nuna suna so na, suna rayuwa, wasu kuma sun nuna su ba sa so iskanci nake karuwa ne da kuma shaye-shaye. Ka san wasu sai a ce irin jaruman nan a ce mutum ya zama babban jaruma, babban jarumi ko jaruma, yana da kuɗi, yana da mota. Sai ai tunanin ai karuwanci ne ya kawo wannan, ko ya fara wannan irin an fara sanin fuskarsa.
A gari, eh, duk za a yi maka yarfe, a ɓata ma suna a idon duniya.
Yawwa, sai ai tunanin ai yana yawwa, yawwa, sai ai tunanin ai yana shaye-shaye ne. To ƙarya ne, duk wanda ya faɗa wannan ya yi ƙarya. Ya kwashi alhakin 'yan fim.
Gaskiya ne. To yanzu misali, a yanzu fina-finan da kika yi, mutan gari sun fara gane fuskar ki wance ce ta fim kaza ko ya abin yake?
Gaskiya eh, ba laifi. An fara gane fuska na. Amma ba sosai haka ba.
Wanne fim a fina-finan da kika yi, wanne scene kika yi wanda ya burge ki? A cikin kuma wanne fim ne?
Gaskiya dai na fi ƙarfin gwiwa da irin bidiyon waƙan nan. Duk yawancin fina-finai na ma in na ce an sake na yi ƙarya.
Yanzu misali a fina-finan da kika yi, wanne scene kika yi a'a kika ga fim ɗin kin yi abun kamar gaske?
Sai irin wanda na Shi ne wanda nake baka labarin wa zan aura.
Akwai scene ɗin da kika yi ya burge ki kenan?
Gaskiya a wurin akwai sosai.
To wanne scene kika yi wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi? A'a an gaya miki maganganun sun yi yawa kin sha wahala kan ki kawo magana.
Gaskiya na ɗan sha wahala a daidai inda nake daga baya mahaifina ya rasu, irin mahaifina ya rasu daga baya nake shan wahala har tallan wake da shinkafa ma na yi.
Eh.
To a inda gurin nan gaskiya ba ƙaramin wahala na sha ba. Na ci masu kallo na?
Ya kika yi da yara a hanya? Eh, masu kallon ki.
Kai gaskiya ba a magana.
Kin ci to wace rana duk a harkar fim wace rana ce kika ji ranki irin ranki ya miki fes baki da wata matsala kina cikin annashuwa?
Gaskiya kam akwai.
Wace rana ce?
Ranaku ma don akwai ranar da aka ɗau wani takarda aka bani Mariya da Mardiya.
Eh.
Gaskiya a ranar nan ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Da kika fito a jaruma.
Da na fito a jaruma a 'yan biyu. A 'yan biyu na fito a role ɗin.
Eh.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba sosai. Da aka bani wannan scene ɗin.
Eh, kin ce kin shiga nishaɗi.
Don farko da aka ce ba za a bani fim wannan role ɗin nan ba, wasu suna za a bani, wasu suna ba za a bani ba.
Ki ja fim ɗin. Eh.
Gaskiya ban ji daɗi ba, amma ranar da aka bani da aka mun audition, na ci audition, gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Eh. Allah jaruma.
Wallahi tallahi na ji daɗi sosai fiye da yadda ba kwa tunani.
To Allah ƙara girma, Allah ya shige gaba ya yi jagora.
Amin amin.
Jaruma, Allah yadda nufi ake ciki ina jin ki. Ɗora mana tallan gidan hada-hada.
Yawwa, assalamu alaikum masoyana. Ina yi muku fatan alkhairi. Wannan fim ɗin namu mai suna Gidan Hada-Hada, ku ci gaba da bibiyar mu a tasha gidan wa Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-hada TV.
Ina yi muku fatan alkhairi, gaskiya an ɓaro wulaƙanci kuma an gaskiya kam dai me ake ce mutum suka faɗa?
An yi ɓantare-ɓantare. To za ki tuna ko in tuna miki?
Tuna min wannan yaron da yake shan shishan nan.
Za ki sha ko in sha miki? A wanne daga ciki?
Wani yaron da yake ce mama.
Aw, Bello kenan.
Bello.
Bello bugagge.
Gaskiya yau bigigen nan ya ɓaro wulaƙanci sai kun kalla.
Bello bugagge. Eh, Gidan Hada-hada TV.
Ba zan ba ku satan amsa ba, ku ci gaba da bibiyar mu a Gidan Hada-Hada TV. Ina yi muku fatan alkhairi masoya na. Na gode.
Mun gode. Mu ma mun gode, Allah ƙara girma.
Amin ya Allah.
Jaruma, takawarki lafiya.
Ya yi mana Amurka.
Jama'a salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan 4 kenan, April, shekara ta 2022, ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku Da Gidan Hada-Hada Season 2 Episode 1. Ranar Asabar in Allah ya da ku ci gaba da bibiyar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare. Yadda aka saba duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2 in Allah ya da Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadunmu. Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Ko 20 ma kai.
Wai ina faɗakarwa ga masoyana, musamman 'yan uwana mata, suna ganin cewar kamar wai na zo ne ina musu wa'azi. Ni fa dama na ce musu ni ba malama ba ce, faɗakarwa ce kawai nake, ni 'yar fim ce, me za ka ce a kai?
To ina laifi dan kana yin fim ba za ka faɗakar ba kenan? Ai ɗan fim ba iblis ba ne, ba aljani ba ne, mutum ne kamar kowa. Don haka ci gaba da faɗa musu gaskiya har sai sun gane.
Amma fa baba, hakan ba zai sa idan na yi bidiyo ko wani fim ko wani abu na yi posting ba, saboda ni I am an actress, dama na faɗa. Ni jaruma ce, ina da ikon da zan yi posting ɗin duk wani abu da ya danganci sana'ata. Amma ina ba wa masoyana haƙuri ga wanda na ɓatawa ko kuma ya ga abin da bai masa ba sai ya yafe.
Zancen ma wai kin ɓata ai ba ta taso ba. Ya kamata a ce an fahimci me kike nufi faɗakarwa. Don haka jama'a ku ci gaba da bin Minal 'yar mama, Zaliha 'yar baba Kamu.
Wannan gani a layin nan, kun ba za ku iya ba ku yanka shi. Kun ci ko? Allah duk wanda ya kama sai na raba gangan jikinsa ko.
Ko ba ke ce wannan kwata kolin ba. Kin ga kake musu.
Allahu Akbar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tauni la ilaha
Asiri na dai ya tauni.
Subhanallah, ya ba Jabir. Ha ba Jabir. Ha ba. Me haka?
To munafukan banza, munafukan wofi.
Dan Allah ka yawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bi mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masanshanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.